Da kas. Hayyun qayyumun faradun ahadun shi shi kaɗai ne babas. Ya yi kusum ya kage arewa, yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari, falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu, rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa, ga fetur da koya da gas. Ga kuma oxygen sararinmu mu shaƙa rayuwa a bagas. Shi ke jera komai ya tsara, ba mai yin musu yayi baras. Rayawa, ciyarwa da bayarwa da rashi fashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muke tafsirin Alkur'ani kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci. Yau muna 5 ga watan Ramadan a hijira ta 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu na gidan ƙasa a unguwar da Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, a jiya mun shiga farkon suratul Mursalat, wanda a cikinta mun karanta ayoyi kusan guda 15. Ita wannan sura mai albarka, bayan rantsuwa da aka yi da iska da kuma abin da yake biyo baya, abubuwan da suka zo na wannan abubuwan da Allah yake mana magana a kansu, har aka zo wailun yawma izin lil mukazzibin. Ba an ce an yi magana akan wa iza rusul uqitat, idan lokacin da annabawa za a tattara su, li ayyi yawmin ujjilat li yawmil fasl wa ma adraka ma yawmul fasl wailun yawma izin lil mukazzibin. To insha Allah a yau za mu tashi akan aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم إلى قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan sura kamar yadda muka gabatar a jiya, Sura ce da aka buɗe ta da rantsuwa, sannan makiya ce wannan sura mai albarka, kuma tana da ayoyi guda 50 kamar yadda bayani ya riga ya gabata. To sai Allah ya tuna bayansa cewa su tsoraci Allah, su yi duba akan abin da yake faruwa, musamman abubuwan da ya faru mutanen da suka riga suka gabata, yanda suka kafirce kuma aka halakar da su. Kazzabat adinil mursalin, mutanen Adawa sun ƙaryata, an halakar da su, da irin mutanen da suke Ada da Samudawa da Yahuda da sauransu wanda suka riga suka gabata, kamar yadda Annabi Musa da Isa alaihi salam suka yi fama da su Bani Isra'il da kuma waɗannan mutane. To sai aka ce alam nuhlikil awwalin, shin ba mu halakar da mutanen farko ba, irin su Adawa, Samuda da sauransu, irin abubuwan da aka turo musu, kamar yadda Allah yake cewa fa kullan akhazna bi zambi fa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhazathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. To shi yasa aka ce alam nuhlikil awwalin, shin ba mu halakar da mutanen da suke na farko ba? Thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan za mu biyo bayansu da wanda suke na ƙarshe, su ne mutanen da za su zo bayansu, kamar misali mutanen da suke zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda aka halakar da su, da kuma wanda aka yi nasara a kansu, aka yaƙe su, wasu suka halaka, wasu suka mutu mutuwar wulakanci, kamar yadda Allah yake cewa walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Allah ya taimake ku a yaƙin Badar lokacin da kuke ba ku da yawa, mutane 313 musulmai suka kara da mutane 1000 da wani abu kafirai, suka yi nasara akan wannan kafiran. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina. Allah ya ce yayin da kuka nemi taimako da agaji daga Ubangijinku, to lallai mu mun karfafe ku da mala'iku wanda suke sauka sahu sahu sahu, suka sauko suka taimaka musulmai. To shine aka ce alam nuhlikil awwalin, shin ba mu harakar da mutanen farko ba wanda suka gabata? Thumma nutbi'uhum al-akhirin, sannan za mu maye bayan su, za mu biyo bayan su da mutanen da suke na ƙarshe. Kazalika naf'alu bil mujrimina, kamar haka ne muke aikatawa ga mujrimai wanda suke masu sabo. Al mujrim huwa al asi, shine mai sabo, to su ne al mujrimina. To kamar haka ne dama muke aikata ga wanda suke saban Allah. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan ranar, shine bone ya tabbata, azaba kenan ta tabbata a wannan ranar lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Sai Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku daga ruwa wanda yake wulakantacce ba? Shine mani, wulakantaccen ruwa, tunda an ce ya khuruju baina sulbi wat tara'if, shi mani din ko baina sulbi, tsakanin wannan kashin bayanka da ribs ɗinka da suke jikinka, spinal cord, wannan kashin da kasusuwan da suke ko baina sulbi wat tara'if, a nan yake fita. To saboda haka shine aka ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halice ku daga ruwa wanda yake wulakantacce ba? Ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ko ya ayyuhal ladzina amanu inna khalaqnakum min nutfatin ne, summa khalaqna nutfata alaqa, summa khalaqna nutfa alaqatan mudghatan, fa khalaqna al-mudghata izaman, fa kasawna al-izama lahama, zuwa ƙarshe kamar yadda aka faɗa. Aka ce daga farko min nutfatin, daga mani, sannan aka mai da ku jini, sannan aka mai da ku tsoka, kamar yadda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam zai tabbatar da haka. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Hakika ɗayan ku ana tattara halittarsa kwana 40 a cikin mahaifiya yana mani. Thumma yakunu alaqatan misla zalik, sannan kuma ya kasance gudan jini kwatankwacin hakan kwana 40 ɗin, kwana 80 ke. Thumma yakunu mudghatan misla zalik, Sannan ya kasance kwatankwacin haka kwana 40, ya zamto gudan tsoka, shine kwana 120. To daga nan sun mai rusalu ilaihi malak, sannan a turo masa da mala'ika, fa yanfuku fihi ruha, sai ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, a umarce shi da kalmomi guda huɗu, abubuwa guda huɗu: bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin am sa'id. To wannan su ne abubuwan da za a umarce shi ne: alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku daga ruwa wanda yake wulakantacce ba, ruwa wanda yake mai rauni? A cikin dubbai, a cikin miliyoyi wannan ƙwayoyin wannan mani da ake fitarwa, za a ɗauki ƙwaya ɗaya daga ciki a cikin miliyoyin ƙwayoyin mani. Allah ya zaɓo ka a ciki, aka ce kai za ka zama halitta. Duk sauran aka yi lalata su, aka zubar da su, suka fita. Wannan ya ishe ka ka gode wa Allah subhanahu wataala, kuma ka yi bauta ga Allah, ka bauta wa Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi wa Allah biyayya. Ana tuna ma wannan ni'ima ta kai dan adam ba a bakin komai kake ba, ba a bakin komai kake ba. In ka duba da abin da yake abin da aka halicce ka, asali aka ce an halicci annabi Adam daga ƙasa, ko khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya halicce shi daga ƙasa, sannan ya kasance ya ce kun fayakun. Aka ce wa Iblisu, ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin? Sai ya ce ana khairun minhu, khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Ya Allah ya ce masa, me yasa kai girman kai daga abin da na halicce shi da hannuna? Sai ya ce ai ni na fi shi alkhairi, ni daga wuta aka halicce shi, kuma daga yumbu, tabo kenan. Annabi Adam alaihi salam. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Aka ce hakika kwatankwacin annabi Isa kamar annabi Adam ne. Shi khalaqahu min turabin, halicce shi daga ƙasa, thumma qala lahu kun fayakun. Sannan aka ce da shi kasance, ya kasance. Shi ba uwa ba uba, annabi Adam haka Allah ya halicce shi. Shi kuma Isa alaihi salam an halicce shi da mahaifiya, aka haife shi amma ba mahaifi. Fa nafakna fihi min ruhina, aka yi busa, fa arsalna ilaiha ruhana fatamasala laha basharan sawiya. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Da ƙarshe sai take ta qala rabbi, qalat rabbi ana yakunu gulamu wa qad balagani fa qala rabbi ana yakunu gulamu wa lam yamsasni bashar wa lam aku bagiya. Take cewa ya Ubangiji, shin yanzu zai kasance zan samu ɗa alhalin namiji bai kasance ni ba, namiji bai shafe ni ba, kuma ban kasance mazinaciya ba? Qala kazalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Saboda haka aka ce wannan ai al'amari ne mai
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
A wajen Allah subhanahu wataala. To sai aka turo mata wannan basharan, ma'ana wannan mala'ikan wanda yake ya zo ya mata bishara da cewa za ta haifi yaro basharan sawiya, cikakken yaro, shine kuma zai zamto daga cikin annabawa. Daga ƙarshe bayan an halicce shi an turo mata fa aja hal makhadu ila jiz'in nakhli qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Saboda haka aka turo mata wannan ciwon naƙuda din. Bayan mala'ika ya mata busa sai ta ɗauki ciki take nan, sai ta naƙuda ta zo mata ta haifi annabi Isa alaihi salam. Saboda haka bayan ta shigo cikin mutanenta suka ce fakuli washrabi wa qarri aina fa in ma tarayna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Da ƙarshe dama shi ne wannan sai fa asharat ilai, suka yi nuni zuwa ga annabi Isa yana cikin tsumman goyo.
Suka ce da ta nuna musu Annabi Isa, ta ce ku yi masa magana cewa wannan yaron ina na same shi. Ta ce a fa ashar kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka ce ta yaya za mu magana da yaron da yake tsumman goyo dan ƙarami, ba zai iya za yi mana magana. Daga ƙarshe sai yake ci musu inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. To sai ya kaɗa baki yake cewa ni fa bawan Allah ne, Allah ya sanya ni daga cikin annabawan Allah. To yana daga cikin waɗanda suka yi magana suna jarirai, wanda idan ka kuma cikin hadisi an kawo irin su Jarir ko lokacin da wannan kawo ta yi abin nan ko ba lokaci ba za mu kawo wannan a kissa din ba, duba da in an samu lokaci za a ba da, duk da an san kissa lokacin da Jarir wannan mai yake da suna ta zo mahaifiyarsa ko ta same shi yana sallah. To da ta same shi yana sallah, ta yi masa sallama bai amsa ba, sai a zuciyarsa yake cewa ga mahaifiyata ga kuma sallah da nake, wanda ya kamata in ci gaba. Sai zuciyarsa take cewa ka ci gaba da sallah, ka rabu da mahaifiyata ta dawo. To sai ta tafi. Bayan wani lokaci ta sake dawowa, ta gan shi da yana sallah, ya ki sake, bai kula ta ba, ta tafi har sau uku. To sai ta ce insha Allah sai Allah ya jarabce ka da karo. Addu'ar da ta yi masa kenan. Saboda haka ana nan ana nan sai wata daga cikin karuwai ta je ta yi ɗau ciki, ta yi zina ta ɗauki ciki. Saboda haka sai aka ce wa bayan ta haihu aka ce dole sai ta nuna mahaifin wannan yaron. To sai ta taho wajen sauma'a ɗinsa, ‘yar bukkarsa da yake bauta, ta ce wancan mutumin da kuke gani shi ne ɗansa ne wannan. To suna zuwa suka rufe shi da duka, suka rushe bukkar tasa. Saboda haka sai ya ce kuma alfarman minti 2 ko 5 zan ɗan gabatar da sallah da Allah kafin ku a ƙaddamar mun abin da za ku ƙaddamar mun. To saboda haka suna sai suka ce to shikenan bismillah. Sai ya yi sallah raka'a biyu. Bayan ya yi sallah sai ya tsunkuni cikin yaron, ya ce ya kai yaro, wane ne mahaifinka? Sai yaron yake cewa akwai wani makiyayi a waje kaza, yana waje kaza, yana waje kaza, shi ne mahaifina. A je yana can wajen. To sai suka ga yaro ya magana, suka ce suka yi mamaki, suka ce kai haƙuri abin da ya faru, za mu gina maka ta zinare da gwal da sauransu, wannan sama a ɗin naka wajen mu. Ya ce shi baya so, amma ya masa yanda abin sa yake. To saboda haka suka ba shi haƙuri. To yana ɗaya daga cikin wanda suka yi magana a sai yara suna ƙanana ko da shi wannan bawan Allah da kuma Isa alaihi salam kamar yadda muke ji a yanzu, da kuma wata mata tana shayar da ɗanta haka. To sai suna zaune tana shayar da ɗan, sai ga wani mutum ya wuce ana dukansa, an biyo shi da gudu ana dukansa. Sai ɗan ya saki wannan shayarwar da yake, sai yake cewa ya Allah ka sa an zama kamar wannan. Sai ta ce ya ga me yasa haka kuma? To sai ya wuce. Can kuma sai ga wani ya wuce akan doki da shiga mai kyau da sauransu. Sai uwar ta ce Allah ya mai da kai kamar wannan. Ya ce a Allah ka kai mai da ni kamar wannan ƙaramin yaron. To sai aka ce shi wancan na farkon sharri aka yi masa, mutum ne na gari mai gaskiya, aka yi masa sharri akan gaskiyarsa ake dukansa. Shi yasa sai yaron ya ce Allah ya mai da shi kamar wancan mai gaskiya. Wannan kuma na biyu wanda yake mutum banza ne mai cin haram da sauransu da waye, to shi yasa sai yaron ya nemi tsari da shi wannan din. An gane ko? To shine alam nakhluqukum min ma'in mahin din. Shin ba mu halicce ku daga ruwa wanda yake wulakantacce ba? Shine wannan duban mani din. Annabi Adam daga ƙasa aka halicce shi. Bayan aka ce halittar da Allah ya tashi zai yi, sai da aka yi danka ta kowace ƙasa, aka samu jan ƙasa, aka samu farar ƙasa, aka samu baƙar ƙasa, aka samu waye, duk sai aka hahaɗa. To shi yasa sai kaga 'yan adam wani fari, wani baƙi, wani kaza, wani mai fushi, wani mai sauƙi, wani saboda wannan ƙasar da aka hahaɗa ba ƙasa guda ɗaya ba ce, sai aka caccakuɗa, aka caccakuɗa, aka yi annabi Adam. Shi kuma daga cikinsa dukkanin aka samu dukkanin zuriya annabi Adam. Shi yasa ake cewa ɗan Adam ko ɗan annabi Adam ne, saboda asali kullukum min Adam wa Adamu min turabin, dukkanin ɗan Adam daga annabi Adam suke, ko shi kuma daga ƙasa yake. To shine ana Allah yake tuna maka asalin bayan halitta annabi Adam, kai kuma daga inda aka ci gaba da halitta. Bayan an halicci annabi Adam an saka shi a aljanna, to sai aka halicci matarsa na Hawa daga ƙarshen haƙarƙarinsa na hagu, daga ƙarshen haƙarƙari aka fitar da ita. To shi yasa aka ce shine abin da yake mafi karkacewa su wannan mata, in ka ce zaka tafi ka miƙar da shi za ka karya shi. To daga nan suka dinga hayayyafa annabi Adam da Nana Hawwa, sai su dinga haifa 'ya'ya biyu, mace da namiji. Set na farko kenan. Set na biyu su haifi mace da namiji. To idan suka haifi mace da namiji, sai a ɗauko waccan macen can Da namijin wannan sai a haɗa su aure. Haka suke yi. In aka sake haifa, aka sake haifa, to sai a haɗa, a ɗauko wancan da wannan sai a haɗa. To shine fa duk sai aka hayayyafi 'ya'ya, aka samu farare, aka samu baƙaƙe, aka samu yare iri-iri. To sai duniya ta cika. Shine kullukum min adam. To daga nan sai aka fara samun nasal ɗin tsatsan ɗan adam, cewa daga mani ya koma bayan annabi Adam daga ƙasa yake shi asalinsa. Shine alam na khuluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku daga ruwa wanda yake wulakantacce ba? Waja'alnahu, sai muka sanya shi shi wannan mani din kenan, fi qararin, a cikin matabbata, a cikin mazibi, makinin tabbatacce, shine arrahim, mahaifa, shine qarar. Aka sa shi a cikin mahaifa shi wannan mani din, ila be qadarin ma'lum, zuwa wani gwargwado sananne, shine wata 6 ko 7 ko zuwa 9 ma. Wani wata 7 a haife shi ko 6, wani kuma sai ya kai wata 9, wani 10 ma. To shine ila qadarin ma'lum din, zuwa wani gwargwado sananne wanda aka sanya zuwa lokacin da za a haifi wannan yaron da yake cikin mahaifiya. A gane ko? Faƙadarna, sai Allah ya ce sai muka nuna ƙwarewarmu. Fa ni'mal qadir, madalla da masu ƙwarewa mu, in ji Allah madaukin sarki, wajen halitta ko in ba Allah ba zai wani nuna ƙwarewa. Faƙadarna, muka nuna ƙwarewarmu. Fa ni'mal qadir, madalla da masu ƙwarewa mu Allah, in ji Allah kenan. Yanda Allah ya sanya wannan maniyin a cikin arrahim, mahaifa, yana mani ya koma jini, ya koma gudan tsoka, sannan aka fara fitar da sassan jiki, aka yi hannu, aka yi kafa, aka yi hanci, aka yi waye, aka busa masa rai. Da ƙarshe fata masallala basharan sauya, kamar yadda aka faɗa a can ko mutum ya fito sauya, mutum cikakke ya fito. Daga nan sai yake fara rarrafe, yake zama, yake har ya fara tafiya. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah shi ya halicce ku daga rauni, kana janin, jariri, ana tarairayar ka. In ba a yi ma ruku mai kyau ba ma sai hannu ya kare ko kafa ko sai a riƙe sosai. Shine min da'afin din, Allah ya halicce ku daga rauni, kana jariri ana lallaba ka. Summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa, sannan bayan wannan raunin sai aka baka ƙarfi, ka zama matashi mai ƙarfi. Summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba, sannan kuma bayan ƙarfin da aka baka sai aka ƙara ma rauni tare da furfura kuma. Shine mataki uku: kana ƙaramin yaro, sannan ka zo matashi, sannan ka tsufa. To wannan shine matakin ɗan adam. To shine abin da ake tunawa ɗan adam a nan. Fa da Allah fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qadarna fa ni'mal qadir. Muka nuna ƙwarewar mu, madalla da masu ƙwarewa mu, in ji Allah ke. Wailun yawma izin, azaba ta tabbata a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Alam naj'alil ardi wala alam naj'alil arda kifata. Allah ya ce shin ba mu sanya ƙasa ta zamto madakata ba? Shine abin da yake ana hawa kanta ko dai samanta ko cikinta. Shi yasa ayar da take ta gaba za ga yama ahaya an amwata din. Muka sanya ƙasa ta zamto madakata, matattara, abin da shine matattara ma, kifatan din inda ake tattaruwa, ko a samanta ko a ƙasanta. Ahaya'an, ga wanda suke rayayyu, to suna saman ƙasa suna rayuwa, a yi gini, a yi waye. Wa amwata, da matattu, in mutum ya mutu za a binne shi a ƙasa, a haka ƙasa a saka shi. Kaga alam naj'al da kifatan kenan. Shin ba mu sanya ƙasa ta zamto matattara ba? A haya'an, ga rayayyu, wa amwatan, da matattu. Shi yasa aka ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To wannan kenan. Waja'alna fiha rawasiya, muka sanya a cikin ta kafaffun duwatsu, shamikatin, madaukaka masu tsawo. Wa asqainakum, muka shayar da ku, ma'an furata, ruwa wanda yake mai tsafta, mai tsarki, mai daɗi, ma'an furata. Shi yasa aka ce ayoyi da yawa an nuna cewa wa anzalna minas sama'i ma'an dahura, Allah yana saukar da ruwa mai sama da ruwa mai tsarki daga sama. Wa ma yastawi al-bahrani hadha adbun furatun wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. To kaga an yi magana wa asqainakum, muka shayar da ku ma'an furata.
Ruwa wanda yake mai tsarki, shine mai daɗi, ruwan daɗi. Allah ya shayar da ku a cikin wannan ƙasa ɗin. Sai aka ce wailun yawma izil lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatawa. Waɗannan ayoyi masu albarka, kamar yadda muka ji fassara su, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe su da tunawa mutane da kuma yi musu gargaɗi cewa shin ba mu halakar da mutanen farko ba waɗanda suka ƙaryata annabawa, suka saba wa abin da annabawa suka zo da shi? Su ne alam nuhlikil awwalin. Shin ba mu halakar da wanda suke mutanen farko ba, duba da abin da aka turo musu na annabawa, da annabawan suka zo suka ƙaryata su, fariƙan kazzabu wa fariƙan yaqtulu, wani ɓangare daga cikin sun ƙaryata su, wasu kuma sun kashe su saboda ta'addancin wannan mutane. To shine thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan za mu biyo bayan su da wanda suke na ƙarshe, wanda suka kwatanta irin aikinsu da irin abin da suka aikata, su ma za a yi musu wannan. Kazalika naf'alu bil mujrimina, kamar haka ne muke aikatawa ga mujrimai masu sabo. Wailun, azaba ta tabbata yawma izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Anan Allah maɗaukin sarki yana tunawa bayansa ni'ima da ya musu ta halitta da kuma duk abin da suke buƙatuwarsa, da kuma me abin da za a sa bayan an yi rayuwarsu za a dawo da su bayan mutuwarsu domin sakanka musu da abin da suka aikata. Sai aka ce alam na khuluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku daga ruwa wanda yake mahinun ba, da'ifi, ruwa mai rauni, sannan haƙirin wulaƙantacce, shine wannan mani din. Ana tuna maka asalin halittarka, ga fa daga inda kake. Wala tusair khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha. Kai dan adam kenan, kada kai zamto wala tusair khaddaka lin-nas, kada ka dinga kautar da fuskar ka ga mutane, kana girman kai, kana takama in zaka wuce saboda kana ganin kai kafi kowa, kowa a banza yake a wajenka. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. A can ko aka ce ai kai ba za ka iya tsaga ƙasa ba duk takamarka saboda tafiya, ba za ka kai tsawon dutse ba. To saboda haka sai ya zamto ga asalin ka fa ka dinga tunawa duk girman kan da kake yi, ga abin da aka halicce ka da shi, kuma ga ƙarshen ka yadda zai kasance, ƙarshe za a ce ka bar duniya. To shine Allah yake tunawa mutane an halicce su daga wannan ruwan wanda yake wulakantacce mai rauni. Shi yasa wani hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ibnu adam anna tu'jizni wa qad khalaqtuka min misli hadhihi. Allah yake cewa ya kai dan adam, ta yaya zaka gagare ni, ta yaya zaka zan kasa iko a kanka alhalin na halicce ka da kwatankwacin wannan abin da aka faɗa na mani? Tun babu kai aka samar da kai, to ta yaya zaka gagari Allah? In ka ga Allah ya ƙyale ka, ta lala aka yi maka. Inna kaidi matin wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce muna saurara musu, muna ɗaɗɗaga musu kafa. Hakika shiri na, in ji Allah maɗaukin sarki, mai ƙarfi. Idan Allah ya tashi kama, to sai Allah ya kama ka cikakken, ma'ana cikakken a aka azim muqtadir, kamar yadda aka faɗa, kamar yadda aka kama Fir'auna la'anatullahi alaihi. To shine aka ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin, muka sanya shi a cikin matabbata wacce take tabbatacciya, matabbata wacce take ta ruwa, ita ce mahaifa. Muka sanya su a cikin mahaifa, a cikin matabbatar ruwa, ruwan da yake namiji na namiji da na mace, ma'ana min ma'in dafiq ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib, ruwa mai tunkuɗa juna. To idan ya haɗu da wannan sai a samar da wannan halitta ɗin, sai ya shiga ya tabbata a cikin mahaifa, sai a samar da ƙwayar halitta ta ɗan adam, sai ya zauna a cikin mahaifar ila ƙadarin ma'alum, zuwa wani gwargwado sananne na lokacin da za a haifi wannan yaron. Faƙadarna, Allah sai ya ce sai muka nuna ƙwarewanmu, fa ni'mal qadiruna, madalla da masu ƙwarewa mu Allah, in ji Allah ke. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatawa. Sai ya ce alam naj'al al-arda kifata, shin ba mu sanya ƙasa ta zamto matattara ba, a haya an garayayyu, Wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, suna rayuwa suna tattaruwa a bayanta. Wa amwatan, da kuma matattu su ma za a tattara su, duk wanda ya mutu za a je a binne kabari a saka shi, ya zama to matabbatar su kenan inda za a saka shi. To shine a haya wa amwatan din. Waja'alna fiha rawasiya, sannan muka sanya a cikin ta kafaffun duwatsu, shamikhatin, wanda suke maɗaukaka masu tsawo. Can da aka ce rafa samkaha fasawaha, kamar yadda muka karanta a su wannan duwatsu rafa samkaha, aka ɗaukaka su, fasawaha su aka daidaita su bayan an kafe su a cikin wannan ƙasa ɗin. A nan da aka ce waje an lafiya rawasiya shamikhatin, sannan muka sanya a cikin takafaffun duwatsu maɗaukaka, ana nufin duwatsun da suke masu ɗaukaka masu tsawo da aka sanya su a ƙasa aka kafa ta domin kada ƙasa ta ringa motsi ko ta keci ko ta samu wata matsala, sai aka kafe ta da wannan duwatsun. To shine a waje an nafi rawasiya shamikatin. Sai aka ce wa asqainakum ma'an furata, sannan muka shayar da ku ruwa wanda yake mai tsafta, azaban kenan, fiyo ko fiyo wata, ruwa wanda yake mai suwan a ba so ruwa mai tsarki aka ce ko? To a shine mai tsafta, ai ma an furata aka ce ko? Ai ha ma'un asibun. Tsafta wanda babu datti a cikinsa. To shine wa asqainakum ma'an furata azaban zalalan kenan min as-sihabi aw mimma anba'ahu Allahu min uyunil ard. Shine ruwan da aka shayar da ku wanda yake sauka daga girgije hadari kenan, mai tsafta mai tsarki, tunda Allah ya ce wa anzalna minas samai ma'an dahura. Allah yana saukar da ruwa mai tsarki daga sama, ko kuma daga abin da Allah yake bubbugar da shi daga idanuwan ƙasa ko idanuwan ruwa wanda ƙasa take fitowa ko dai cikin dutse ko kuma cikin rijiyoyi ko ƙoramu ko kogi da sauransu. To shine wa asqainakum ma'an furata, ita a cikin wannan ƙasa din muka shayar da ku ruwa wanda yake ruwan daɗi. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu karyatawa. Ai wailun liman ta'amala hadhihi al makhluqat dalla ala izma ma'ana izmati khaliqiha, summa ba'da hadha yastamiru ala takzibihi wa kufrihi. Ana nufin azaba ta tabbata ga wanda ya lura da irin waɗannan halittu wanda suke nuni akan girman mahaliccinsu, amma duk da haka bayan hakan ya ci gaba da ƙaryatawarsa da kuma kafircinsa. To shine wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatawa. A cikin waɗannan ayoyi suna ƙara tabbatar da cewa Allah maɗaukin sarki, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ne iko ne akan komai. Duk abin da kaga bai faru ba to Allah bai so ba ne. Amma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna ma amruna idza aradna an naqula lahu kun fayakun. A cikin wata aya, idan Allah ya nufin zai farar da wani abu to yana cewa kun ne. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. A cikin wata aya kenan. Al'amarin yana kasancewa idan muka yi nufin kasance wani abu sai mu ce kasance, sai ya kasance dandanan abin sai ya kasance cikin hikima Allah da ikonsa da kudurarsa. To shi yasa alama ya sha qadir, Allah akan abin da ya so mai iko ne, yana da iko akan komai. To ana tuna maka cewa irin waɗannan abubuwa gaskiya ne kuma za su faru. Ana baka labarin tun kan su faru, ka hankalta, ka tsoraci Allah, ka yi biyayya ga Allah subhanahu ta'ala, kar ka ƙaryata ranar sakamako. Inna sa'ata atiyatun la raiba fiha, alƙiyama mai zuwa ce ba kokonto a cikinta, kuma za ta zo tabbas. Idan ka ga bata zo ba lokacin ta ne bai ba, amma tana nan zuwa. Bayan halittar da Allah ya turo ka, ma'ana an halicce ka, an haife ka, kana rayuwa a bayan ƙasa, haka za ka zo ajalin ka ya ƙare, daga nan kuma za ka mutu. Bayan ka mutu za a sake tashin ka domin Hisabi, za a tashi al'awwalina wal akhirin, mutanen farko da na ƙarshe, za a tattara su kamar yadda za mu ji ayoyi nan gaba. Jama'a na kuma wal awwalin insha Allah, za a tattara ku da ku ɗin da mutanen farko domin a yi muku hisabi. Duk ana tuna muku wannan ni'imomi da Allah ya yi muku don ku koma zuwa gare shi, ku tsorace shi, ku biyayya a gare shi. Za mu ɗora insha Allah aya ta gaba a inda
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ci gaba da cewa in ɗalibu ila ma kuntum bihi tukazzibu, ku tafi zuwa abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa da shi. Me kenan? Azabar da za a ce ku tafi ku je ku shige ta a duniya kuna ƙaryata ta, to a ce maza maza ku tafi zuwa abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa da shi. In ɗalibu ila zillin zi thalasu shu'ab, ku tafi zuwa wata inuwa ma'abociya rassa guda uku, ita ce wannan zillin zi salasu shu'ab. Za a ce su tafi zuwa wata inuwa wacce take ma'abociya rassa ɓangarori guda uku a wannan rana. La zalilin, ita ba inuwa ba ce, wala yughni min al-lahab, sannan kuma ba ta wadatarwa, ba ta karewa daga abin da yake harshen wuta, shine al-lahab. Ita wannan la zalilin ba inuwa ba ce, sannan wala yughni min al-lahab, ba ta tsina na komai, ba ta wadatar da komai daga abin da yake wannan harshen wutar da zai kona su. Inna hatarmi, hakika ita tana jifa, tana jefo abin da yake bisharari, da abin da yake tartatsi, ma'ana tana jefo abin da yake tartatsi ita wannan wuta, kalqasur, kama abin da yake katangu. Wasu malamai suka ce kalqasur kama abin da yake benaye benaye manya manya, abin da take watsuwa ita wannan wuta din. Wasu kuma sai kalqasur kamar irin manya manyan itatuwa take amansu, take watsu su, take tartatsu wannan wutar. Inna hatarmi, hakika ita tana watsi, tana jefo bishararin, da abin da yake tartatsi, kalkasur, kamar wannan suraye, kamar wannan abin da yake katangu din ko manya-manyan gini, shine kalkasur, manya-manyan gidane, gini wanda suke masu tsawo, benaye. Ka annahu, kai ka ce ita jimalatun sufur, kamar raƙuma ne wanda suke baƙaƙe, jam'u jamal shine jimalatun sufur. Ka annahu, kamar ita jimalatun sufur, wannan raƙuma ne wanda suke baƙaƙe. Sufur shine baƙin abu, an gane ko? Wailun yawma izin, azaba ta tabbata a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Haza yawmu la yantiqun, aka ce wannan rana ce da ba za su iya yin magana ba, ba za su iya furta komai ba a wannan rana. Mun ji a baya, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai iya yin ceto a wannan rana ya ma buɗe baki ya magana sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki.
To shine haza yau, wannan rana ce, la yantiquna, da ba za su iya yin magana ba. Wala yu'zanu lahum, ba za a yi musu izini ba, fa ya'tazirun, ballantana su kawo hanzari, su kawo uzuri, ba ma za a ba su damar yin magana ba. Al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da za a sanya bakunansu a rufe bakinsu da sauransu, sai gabansu su ba da shaida, hannayensu da kafafuwansu su za su ba da shaida akan abin da suka aikata. To shine wala yu'zanu lahum, ba ma za a ba su izinin yin magana ba. Fa ya'taziru, ballantana su nemi hanzari, su ma'ana su ba da hanzarinsu da uzurinsu, su nemi uzuri. Wailun yawma izin, azaba ta tabbata a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Haza yawmul fasl, Allah ya ce wannan rana ce ta rarrabewa, ranar alkiyama kenan, za a rarrabe nagari da wanda yake ba nagari ba, za a rarrabe dan aljanna daga cikin wanda yake dan wuta. To shine haza yawmul fasl. Kuma sannan tana ɗauka haza yawmul fasl, ranar rarrabewa, za a yi hisabi, wane ya zalunci wane, za a zo da shi a biya masa haƙƙinsa. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da la yanfa'u malun, dukiya ba za ta amfana ba, wala banuna, ko 'ya'ya, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya daga shirka da sabo. Shi yasa an faɗi muflis a cikin hadisi, fallashashe wanda za a yi masa fallasa a ranar kiyama. Za a zo da shi a ranar kiyama, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya ci dukiyar wane, ya zalunci wane, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To sai a ce to wane da ka ci kuɗinsa, bari a ɗauki sallar ka ta kwana kaza a biya shi, tunda ba kuɗi a yau, ba dukiya, da ladan ka za a yi ba a biya shi. To sai a iba a yi masa kisasi a biya shi kuɗinsa. Wani ma ya sake zuwa, wanda ya zalunta a iba. Idan ka abin nan aikinsa na alkhairi ya kare, ba a gama biyan mutane ba, sai a ce to har yanzu dai da sauran haƙƙin mutane a kanka, to bari a rago laifukansu da zunubansu gwargwadon zaluncin da kai musu, sai a ɗora maka, sai a rarrabo, a rarrabo, a ɗora masa. Da ƙarshe za a jefa shi wutar jahannama, a kora shi cikin wuta. To wannan shine haza yawmul fasl. Wannan ita ce ranar da za a rarrabe a yi waɗannan abubuwan. Tana tabbatar maka da cewa alƙiyama fa rana ce da za a yi hisabi, a rarrabe, a fito da komai fili. Idan ka yi zalunci kana ga ka ci banza, to a ranar kiyama tana nan zuwa, ita ce yawmul fasl din, ranar da za a rarrabe. Idan ka zalunci mutum, ka yi ƙoƙari ka yi sulhu tsakanin kai da shi, ka nemi ya yafe ma. In wani abu ka zalunta nasa, mayan masa tun kan ka bar duniya, tun kan a ce yau ka wayi gari ka mutu. A ranar kiyama matuƙar bai yafe maka ba, Allah ba zai yafe maka, Allah ba zai yafe ma laifin wani ba, sai dai in mai haƙƙin ne ya ce ya yafe ma. In za ka yi tuba su miliyan, ba za a yafe ma ba. In dai zalunta wani kai tsakanin bawa da bawa, Allah baya yafe wannan zunubi. Sai dai tsakanin Allah da bawa Allah zai iya yafe ma. Shi wancan sai ka nemi afuwa wanda ka zalunta, ko ka ci haƙƙinsa, ko ka mai masa da haƙƙinsa. Tunda an ce wa shuruɗut taubati annadamu alama fata, ko wa ala yauda ila zambin fi ma baqi alaihi min umrihi. Shine annadamu alama fata, kai nadama akan abin da ya riga ya wuce, sharaɗan tuba. Wani yato Allah ya uda ila zambin, da kuma kai niyyar ba za ka sake koma zuwa aikata wani sako ba, fi ma baqi alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura na daga rayuwarsa. Sannan wa an yatruka al-ma'asi fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ya bar wannan saƙon a lokacin da yake yin sa, in yana cakuɗe da wannan saƙon, yayi sauri, yayi gaggawa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba baki ɗaya ku mu'mine zuwa ga Allah, kwa samu rabota. To shine wala yaqula, sannan ba zai ce ba hatta ya hadini Allah, har sai Allah ya shirya da ni zan ci gaba da wannan sabo. Fa innahu min alamati shiqai wal kizlan wa damsul basira. Duk wannan alamomi ne na taɓewa ko? To wannan shine abin da ake nufi ka tuba tun kafin wannan rana. Haza yawmul fasl, ranar rarrabewa, wannan ranar rarrabewa ce. Jama'a na kun za mu tattara ku ya ku al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wal awwalina, da mutanen farko farko.
Duk za a zo da su, duk mutanen da suka gabata tun daga Annabi Adam har zuwa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za a tara su. Wani fika fi suri fasa ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Busa farko kenan, kowa wanda ya rage da rai zai mutu. Sannan sun manu suka fi ukra fa idza hum qiyamun yanzurun. Sannan za a sake busa karo na biyu, duk sai su tashi suna jiran kuma hisabi. To shine haza yawmul fasl jama'a na ku za mu tattara ku wannan al'umma ta ƙarshe wal awwalina da na mutanen farko. Fa in kana lakum, to idan aka tattara ku a ranar kiyama sai Allah ya ce musu fa in kana lakum kaidu, idan ya kasance kuna da wata dabara a yau ma, to fakidu, ku yi dabarar ta ku a yau, tunda kun yi dabaru wajen sabo da kuna ganin kamar Allah kuke yi wa wayo da sauransu. To fa in kana lakum kaidu, idan kuna da wani dabara, dama ai kaidi shine dabara, idan kuna da wannan dabara a yau to ku yi dabara ta ku, ku sai da cewa Allah. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu karyatawa. A cikin waɗannan ayoyi Allah yana ba mu labarin wanda suke kafirai masu karyatawa da ranar sakamako da kuma aljanna da wuta, cewa a ranar alkiyama za a ce da su in ɗaliku ila ma kuntum bihi tukazzibun. Masu karyata tashin alkiyama, masu karyata aljanna, masu karyata wuta, masu karyata hisabi, za a ce in ɗaliku ila ma kuntum bihi tukazzibun, ku tafi zuwa ga abin da kuka kasance kuna karyatawa da shi a duniya. In ɗaliku ila zillin zai salasu shu'ab, ku tafi zuwa wata inuwa wacce take ma'abociyar rassa guda uku, ana nufin lahabun nar kenan, wacce take a wannan rassa ɓangare ɓangare guda uku take da shi ita wannan inuwa din. So saboda haka ana nufin izar tafa wasa ida ma'ahu dukhanu fi man fi min shiddatihi wa quwwatihi ana lahu salasa shu'ab, saboda tsananin zafin wannan rana da abin da yake musibarta tana da ɓangare guda uku, za a ce ku tafi zuwa gare ta. La zalilin, ba inuwa bace, wala yughni min al-lahab, sannan kuma ba za ta tsina na komai daga abin da yake wannan harshen wutar ba, ba za ta iya kare su daga shafar wannan harshen wutar ba. Ana nufin zillu dukhan al-muqbil lil-lahab la zalil huwa fi nafsihi wala yughni min al-lahab, yani wala yaqihim min harril lahab. Ana nufin wannan hayakin da wannan wutar ba za a kare su daga abin da yake wannan harshen wutar da za ta shafe su ta kona su a wannan rana. Inna hatar mi bi sharrin, hakika ita tana jifa da abin da yake tartatsi, kalqasr, kamar abin da yake gini wanda yake mai tsawo, shine alqasr, alqusur shine jam'in. Ana cewa alqasr gini mai tsawo kamar bene ke, ko kuma ka fassara da abin da yake itatuwa itatuwa take jefowa. Inna hatar mi bi shararin kalkasu, sai aka ce kamar abin da yake duwa, kamar abin da yake gini ne masu tsawo take tartatsin su, take fito da su ita wannan wuta. Tarmi bi shararin kalkasu ka annahu jimalatun sufur, kai ka ce ita raƙuma ne wanda suke bakake ita wannan wuta ɗin, shine jimalatun sufur. To sai aka ce wailun yawma izin lil mukazzibin. A can Allah ya yi mutane wanda suke muminai, yufuna bin naziri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna cika abin da yake bakancan su, kuma suna jin tsoron yinin da ya zamto sharrinsa mai wawwatsuwa ne. Kana sharruhu mustatira, sai ka ce inna hatarmi bi shararin kalkasu ka annahu jimalatun sufur, kamar raƙuma ne wanda suke baƙaƙe. To shine ka annahu jimalatun sufur. Wasu malamai suka fassara da cewa a hibalus sufun shine abin da yake igiyoyi na jirgi take fitowa, amma mafi ingancin fassara shine wancan ka annahu jimalatun sufur din, kai ka ce wannan raƙuma ne wanda suke baƙaƙe. Wala yu'zanu lahum, ba za a yi musu izini ba, balantana su yi gama da bayan an ce haza yawmu la yantiqun, wannan rana ce da ba za su iya samun damar yin magana ba, ba wanda ya isa yi magana a wannan rana. Wala yu'zanu lahum, ba za a yi musu izini ba na yin wannan magana.
Fa ya'tazirun, ballantana ma su nemi uzuri su ba da hanzarinsu a wannan rana. Sai dai wanda Allah ya so, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni. A cikin wata aya, ranar da za ta zo ba wanda zai magana sai da izinin Allah. Bayan izinin Allah to mutum sai ya magana akan wakala sawaba, ko ya faɗa abin da yake na daidai, kamar yadda muka ji a cikin suratu Ma'un. Ana nufin wala yu'zanu lahum fayatazirun, ba za a yi musu izini ba su yi magana, ballantana su kawo hanzarinsu. La yaqdiruna alal kalami wala yu'zanu lahum fihi liya'taziru. Ana nufin ba za su samu damar yin magana ba, sannan ba za a yi musu izini kan yin wannan magana ba, domin za su iya kawo uzurinsu kaza da kaza da kaza. Sai dai aka ce bal qad qamat alaihimul hujjatu wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu fa hum la yantiquna. Aka ce sai dai hujja ta tsaye a kansu a wannan rana, sannan zance ya afku a gare su na daga abin da suka yi zalunci na zalunta kansu, kuma ba za su iya magana ba. To saboda haka za a bujuro da su a filin alkiyama a yi musu wannan hukunci. Wailun yawma izil lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu karyatawa. Sai aka ce haza yawmul fasl, wannan rana ce ta rarrabewa. Jama'a na ku za mu tattara ku ya ku al'umma ƙarshe, al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wal awwalina da ma mutanen farko. Fa in kana lakum kaidun fakidun, idan ya kasance a gare ku kuna da wata dabara, to ku yi dabara ta ku a yau. Allah yana magana da bayinsa ne a wannan lokaci, yana ce musu to wannan fa ita ce ranar rarrabewa da muka tattara ku gaba ɗaya ku mutan ƙarshe, mutanen farko da na ƙarshe. Bayan an tattara su a wajen da Allah ya ƙaddara a ƙasa guda ɗaya inda za a yi musu hisabi. Saboda haka za su ji za a yi musu kira a ce to fa in kana lakum kaidun fakidu, duk wani wanda yake da wani makirci ko wata dabara da zai kulla a yau ya kulla. Ko dama Allah ya ce lokacin da suka yi makirci, wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, shi ma Allah ya yi shirinsa don rusa wannan makircin nasu. Wallahu khairul makiri, Allah shine mafi alkhairin masu rusa makirci, Allah shine mafi alkhairin masu lalata makircin mai makirci. Duk abin da za ka kulla a duniya iya duniya ne, Allah zai iya baka dama ka cimma nasara akan abin da ka kulla na makirci. Allah kuma zai iya lalata abin tun a duniya. Idan an baka nasara a duniya, kayi makirci, kayi makirci, kayi makirci, to daga ƙarshe za a ce fa in kana lakum kaidun fakir. A ranar kiyama gashi ta zo an tattara ku mutanen farko da na ƙarshe, duk kun yi abin da kuka yi a duniya. To idan kuna da wata dabara da ta rage muku a yau, ku yi ta a yau. To shine fa in kana lakum kaidun fakidun. An faɗa musu haka ne dan nuna musu, a firgita su, sannan a nuna musu azaba da nuna musu narko da abin da zai gabata a kansu da kuma kamun da Allah zai musu, ba za su iya kubucewa ba daga cikin wannan kamun. Idan Allah ya kama su ba yanda za a yi su kubuce masa. Shi yasa aka ce a cikin suratul Rahman, ya ma'ashar jin wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Aka ce ya ku taron aljanu da mutane, idan kuna da iko akan ku guje, ku gudu a cikin sasannin sama da ƙasa, to ku gudu mana, ku tsere cewa Allah in kuna da ikon haka. La tanfuzuna illa bi sultan, ba abin da za ku iya gujewa Allah madaukin sarki sai da ikon Allah madaukin sarki. Kuna ƙarƙashin mashi'a Allah, ba wanda zai iya gujewa ikon Allah. To shine fa in kana lakum kaidun fakidun. Sannan ya zo a cikin hadisi, hadisin Muslim, a cikin hadisin Abi Zarri al-Ghifari, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ce ya bani Adam inni haramtu zulm ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Sai ya ce ya tuna musu nima, kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdukum. Ya bani Adam kullukum arin illa man kasautahu fastakasuni aksukum. Ya bani Adam kullukum ja'iun Illa man at'amtuhu fastadimuni at'imukum. Ya ibn adam, duk ya tuttuna musu wannan ni'imomi. Daga ƙarshe sai aka ce bayan Allah ya tuna wa ɗan adam wannan, ya ibn adam ko ya ibadi, innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lam tablughu durri fatadurruni. Aka ce ya ku ɗan adam, ya ku bayina, ya ibadi inji Allah, ba za ku iya kaiwa ga ku amfanar da ni ba, ballantana ma ku amfanar da ni. Sannan ba za ku iya kaiwa ku cutar da ni ba, ballantana ma ku cutar da ni. Daga ƙarshe aka ce duk abin da Allah yake ba bayansa shine aka kwatanta kamar allura ce idza udkila fil bahr. Idan aka shigar da allura cikin babban tafki ko kogi, ka tsoma ta ka tsamo, to kamar haka ne abin da Allah ya tattara mutanen farko, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, ko gaba ɗaya a tara mutan farko da na ƙarshe da aljanu da mutane, kowa ya tambayi abin da yake buƙata wajen Allah a bashi, a ƙure masa abin da yake burinsa. To sai aka ce ba abin ma na ƙasa zalika min ma indi shay'a, hakan ba zai rage abin da yake wajena ba na arziki, sai kaman kwatankwacin allura da za ka sa ta a kogi ka tsame ta, in ta rage wani abu kamar haka. To shine ana aka ce ba za ku iya cutar da Allah da komai ba, ba za ku yi amfani da Allah da komai ba.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Duk abin da kai amfanin zai koma kanka ne. Shi yasa ake taimaka wannan wa'azozi, ake maka wa'azi da waɗannan ayoyi, ka tsoraci Allah, ka samu rabauta duniya da lahira, domin amfanin kai zai koma kanka, Allah ba zai cutu da komai ba. Idan ka kafirce, ka yi wa kanka. Idan ka yi imani, amfanin zai koma kanka, Allah ba zai rabu da komai ba. Imanin bayi ba zai ƙara Allah komai a cikin mulkinsa, kafircin bayi ba zai rage komai a cikin mulkin Allah ba. To shi yasa aka ce fa in kana lakum kaidun fakidun wailun yawma izin lil mukazzibin. Azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatawa. Akwai za a shiga maganar innal muttaqina fi zilalin wa uyun, gaba ta ƙarshe a wannan sura. Allah ya kai mu gobe za mu shiga insha Allah, za mu ji su kuma almuttaqina kenan. Dama sunna Qur'ani kenan, idan aka yi magana akan narko da azaba da jahannama da wuta da sauransu, sai a koma kuma ga masu tsoron Allah da kuma makomarsu da ita aljanna da ni'imar da take cikinta, dan a kwantarwa masu biyayya Allah hankali, su ma fa cewa fa Allah yana tare da su. Idan an tsoratar da ku, an nuna muku narko dan kar ku kubuce, ku zille, ku faɗa cikin wancan azaba ɗin, to bari a tuna muku ni'imar da take jiran ku idan kun yi biyayya Allah subhanahu wataala. Ya kuma su tsoron Allah. Za mu zo magana akan innal muttaqina fi zilalin wa uyun da abin da Allah ya tanadar musu a wannan rana da kuma wannan gida na ni'ima na aljanna. Allah ka sanya mu a ciki, Allah ka tsare mu daga shiga wuta da dukkanin abin da yake azaba Allah ko sarki. Za mu dakata a nan duba da lokaci insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe, idan Allah ya kai mu rai da lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu. Sannan mamatanmu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu, Allah ka ji gansu, Allah ka musu rahama. Mu da muke da rayuwa, Allah ka inganta rayuwarmu, ka sa imani, ka ba mu imani da tsoronka, ka sa mu kyakkyawar rayuwa, rayuwa mai tsafta, ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen hukumar ya zamto aljanna baki ɗaya. Fitintunin zamani da abubuwa na shari, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da tsadar masarufi da halin kakanikayi da ake ciki, Allah ka san halin da ake ciki, Allah ka yayi mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana taimako, Allah ka tausaya mana.
Wannan azumi da muke gabatarwa, wanda muka gabatar, wanda suka wuce, Allah ka karɓa mana. Wanda muke kan yi, Allah ka karɓa mana. Wanda za mu yi nan gaba, Allah ka riskar da mu, Allah ka karɓa mana baki da ibadunmu da sallolinmu da addu'o'inmu da dukkanin ibadunmu, Allah ka karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon suturta wai ya ce ba za ya kau ba, ɗan uwa barin ɗagawa.